Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. So mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan gwamnati tamu da muke ta kai mata kuka, kuma ta ƙi sauraron kowa, kuma ta ƙi jin kowa, wanda yake duk ta hanyoyin da za a bi kowa ya riga ya san wannan ƙasa na cikin matsala. Amma kullum muna ƙara shiga gangara, babu mai cewa a dakata a nan ko iya nan ya isa. Sannan kuma waɗanda ya kamata su tsaya su bi hanyoyin da ya kamata, waɗanda suka san Allah, to duka anan mutane an haɗa an saka musu wasu wasi. Kuma wannan abin da ya shafi littafin Allah, a ya kamata a ce da kai da ni da ke da ma kowa, kafin mutum in dai har ɗan musulmi ne, ya kamata mutane su san wane ne Allah tukuna, su san matsayin Allah kafin su bauta mishi. Dalilin rahin san Allah yake sa muna ta faɗawa fitintunu da masifu da abubuwa na jarrabobi waɗanda mun kasa gane kansu. Da farko tukuna, shi yasa dama Allah ta'ala madaukakin sarki sai ce a wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Lalle mutane ba sa girmama Allah matuƙar girmamawa. To har wannan malamai na ta ƙoƙari kan yadda wasu za su yi su fahimci Allah, amma yanzu Yahudu da Nasara sun jarraba mu. Kafin ka jima wanda ya fito yana magana wacce ba son zuciya a ciki Allah ne, wallahi sai ka zagaye social media he illa qalilan minhu. To abin ya zama son zuciya. Alƙur'anin ma yanzu an sa wa mutane wasu wasan sai ka ji can wani wuri an ce wai wani ɗan shekara 5 ya haddace alƙur'ani, ya iya tafsirin shi yana ɗan shekara 7, ko kuma wannan ya haddace. Haba dan uwana, ka haddace alƙur'ani, na haddace, kowa ya san hadda alƙur'ani. Duk kwanyarka ina laifin ma a ce alƙur'ani lokacin da ka haɗa tilawar shi kyam kyam za ka iya yin ta a gaban kowa, ko a taro, ko a wurin darasu, ko a gurin tafsiri, ko a gurin tilawa, ko a gurin tukuri, ko a gurin masaffa, duka dai ɗaya ne. To amma abin da ake nufi da masaffa wanda ake yi da lasifika, wanda ba a yi da lasifika tukuri, inda ka ɓata a gyara maka. Mutane an saka musu rahin son alƙur'anin kullum ƙara gabaiki. Sai ka ga mutum duk wata jarrabawa ya riƙe ta akan shi, amma ɗan iskan akan littafin Allah ko izu ɗaya bai da shi. Kana ɗan musulmi wanda duk wannan shiriritar da ka gama yawon kwas ɗinta, idan ka mutu Allah ba zai tambaye ka ɗaya daga ciki ba, sai dai in haɗinta wasu kai a cikin abu. Allah zai tambaye ka ne akan abubuwan da ya sako, wanda ya ce mutane duk abin da za su yi su tattara dogaransu ga Allah kan shi, shine Alƙur'ani. Ana ta rarraba kawunan jama'a, wayancan aican da su, wannan ya ja aya biyu uku ya karkata ƙwaƙwalwar waɗancan, wannan ya jawo wancan, duk dai gashi nan kowa masifa ta haɗu ta masa yawa. Sai da ka ba wani magana a ce wani wai ga wani yaro ɗan shekara 5 da alƙur'ani, ƙarya ne. In kuma da shi mu gan shi. Kai ka san wahalan alƙur'ani, ku ta ba mutane falalan shi, ko shekara 100 kai an ce ka karanta alƙur'ani Allah ba zai baka lada ba. In kai shekara 1000 a duniya kana karanta alƙur'ani, ko buɗewa kai zaka ga lada. To amma yanzu ana ta sassage wa mutane gwiwa, ana ta samun abun kishiyoyi. Hadda alƙur'ani ba ta samuwa sai ka sa a allo ka tsaya ka daka. Amma hadda islamiyya hadda ce, hadda da ka riga ka haddace alƙur'ani ana kiran ka hafizi, ana ta ma shahada. Amma da za a zo a yi da'ira ana karatu izu izu, ba za ka iya kamawa kai sumuni ko rubu ko silisi ko nusu ko izu, ba za ka iya ko ɗaya daga ciki ba. Amma kana nan kana tutiya kai malami, ka haddace ƙur'ani kana ɗan shekara 5, sannan sarkin baiwa. Billahi lazi duk baiwan mutum a ce ya haddace alƙur'ani a ɗan shekara 5 ƙarya yake. Ka kiyaye shi, ka dinga maraja'a shi kuma a ko ina ne. Ai ba ƙaramin ɗan baiwa bane zai iya alƙur'ani a shekara 20 ma, wallahi ya kai ɗan baiwa zai iya a 15. To Allah ta'ala ya ganar da mu ko mutanen da suke ta yunƙuri wurin ɓatar da mutane kan hanyar tafarki na manzan Allah, ai ta tattaro kan mutane, wancan ya ce ba haka annabi ba, wancan ya ce ba haka annabi ba, wancan ya ce ba haka annabi ba, wancan ya ce ba haka Allah ya sauka ba. To duk ana ta abu, ƙur'anin mu ɗaya ne, in mun je maka masallacin mu ɗaya ne, gurin idi komai. Wanne irin bala'i ne ya same mu? Ya Allah ka sauwaƙa mana wannan fitine-fitine da muke ta yi a junanmu. Ya Allah ka sauwaƙa mana saboda annabi Muhammadu. Allah dukkanin wanda suke da hannu a A cikin matsawa musulmi da musulunci da musulmi, ya Allah ka tona musu asiri. Allah, mutanen nan da suke ta kama kaman jama'a cikin daji da masu shigowa cikin gari suna bindigewa, da wannan ake haɗa baki da su don a kashe NEPA arewa, Allah ka kawo mana sassaucin rayuwa, musamman nan arewa. An kashe NEPA, an kashe kamfaninnuka, an kashe dukkanin wani abu na alkhairi na ƙasa. To da me za mu rayu? Kuma in zaɓe ya zo sai ku zo wurinmu, mu muke da yawan jama'a, mu mun zama dabbobi, ba mu san abin da muke ba. Mu ko ba za mu tuna azabar da aka gana mana ba. Kawai da lokaci ya kusa an ɗan sauke kuɗin wani abu ya ce a wannan mai adalci, mun manta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan Najeriya da ya manta wannan wahalar da ya ci ba ɗan halar ba ne ba. Ai ba ku kyauta mana ba. Kuma wancan tsohon shi ya fara ja mana wannan musifin, muna ma Allah ya isa. Sai da haka za mu yi magaggauciyar addu'a akan masu mulkinmu da waɗanda suke sa hannu, masu mulki waɗanda suke sa hannu akan ta'addanci, da kuma 'yan ta'addan da wanda suke ɗaure musu gindi na ƙasashen duniya. Ya Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirya mana su. Allah, idan ba masu shiryuwa ba ne, rabbana damis ala amwal washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba alim. Allah ka tona musu asiri, ka haɗa su da azaba mai raɗaɗi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alhamdulillah.